Dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya. A dan ƙasa, ƙasa, ƙasa. Dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya. A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya. A dan ƙasa, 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 ƙasa.
To jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a tashar Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan namu na Zauren Dimokuraɗiyya. Yau zauren dimokuraɗiyyar namu ta yi tattaki ne ta nemo mana wani shahararren ɗan siyasa. Yanzu za ku ji sunan shi daga bakin shi. Masu kallo za su so su san sunan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Malam Yusuf Idris Amuke.
Masha Allahu. Malam Yusuf, a baya ka tsaya takara a ƙaramar hukumar ka ta Kaduna ta Arewa. To me dalilin ka na janyewa? Janyewa ne ka yi? Ko tsoro ka ji? Ko in ce an kada kai ne?
To alhamdulillahi, na tsaya takara, kuma na tsaya takarar chairman a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a shekara 2021 a ƙarƙashin jam'iyyar APC. To na fito takara, kuma an yi takara ne a matakin primaries, wanda kuma Allah bai ba mu nasara ba. Ba janyewa muka yi ba, mun je an shiga takara an buga, to kuma Allah bai ba mu nasara ba. Duk da dai abubuwan da suka faru sun faru, amma tunda siyasa ake, ba a ainihin komawa baya, sai dai a tunkari gaba.
Masha Allah. Ka san kamar wasu idan har haka ta haɗa su, sai ya zamana cewa dangantakar da ke tsakaninsu da abokin hamayyarsu ya zo ya yi wani tsamari, ya canza zani, ko in ce ya canza wani akala. Wasu kaga sun koma sun zama abokai, wasu kuma daga nan sai kaga abu ya labari ya sha bamban. To kai yanzu me tsakaninka da abokin hamayya?
To alhamdulillahi, ai da farko dai cewa muka yi gobe ta Allah ce. Wannan taken muka dogara a kanta, saboda Allah ke yi, shi yake ba wanda ya so a lokacin da ya so. So idan muka ce za mu yi faɗa ko sa'insa da wanda Allah ya ba wannan nasarar a wannan lokacin, to zai kamar mun butulcewa Allah kenan. So a lokacin da abubuwan da suka faru suka faru, har abokin takarana, watan Lawal Baloni, Muktar Lawal Baloni, aka bai wa takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC, da har aka tafi za a buga takara da jam'iyyun hamayya. A daidai wannan lokacin na fito da ƙwaina da ƙwarƙwatana da mutane na gabaki ɗaya, mun fita mun mara mai baya, saboda na farko dai ɗan jam'iyyarmu ne, na biyu kuma cewa muka yi gobe ta Allah ce, Allah ke bada. To idan muka ce ba za mu mara mai baya ba, kamar mun butulce ne ga Allah, wanda kuma wannan ba shi abin da muka sa a gaba ba kenan, tunda mun san in ba mu samu yau ba, akwai dama in dai da rai da lafiya da za mu iya samu gobe. So a yanzu dai lahiya lau muke, abokan juna ne, kuma muna shawara. Idan abubuwa suka shige mai yakan kira ni, ni ma idan abubuwa suka shige man nakan kira shi domin mu yi shawara.
Masha Allah. To a yanzu ka yi shura wajen tallata ƙudurori da nasarorin Sanata Uba Sani.
Haka.
To me dalili yanzu Ka fasa ne ko yaya ake ciki?
To ai inda za a lura, mu 'yan gwagwarmaya ne, kuma duk wani ɗan gwagwarmaya duk inda rashin gaskiya yake ba ka samun sa a wajen. To muna yin Sanata Uba Sani saboda waɗansu abubuwa da ya a baya, waɗanda muke ganin kamar idan ba mu zo mun tallata shi mun nuna al'umma har sun zaɓe shi ba, kamar mun zalunci 'yan Kaduna ne gabaki ɗaya. Shi Sanata Uba Sani shi ma asalinsa ɗan gwagwarmaya ne. A lokacin da mutanen Arewa suke tsoron tsallakawa zuwa kudu, shi a lokacin yana tare da shahararren loyan nan marigayi Gani Fawehinmi, wanda Gani Fawehinmi su suka mai horo da shi da abokansa da waɗansu da 'yan gwagwarmaya irin waɗannan. To a daidai wannan lokacin ya riƙe muƙami, duk da dai ɗan matashi ne lokacin, ya riƙe muƙamin da dattawa ma ba su iya riƙewa ba a matsayin vice chairman ta tafiyarsu wanda ke kula da shi'ar Arewa. To aka buga gwagwarmaya da shi har aka samar da wannan demokaradiyyar da muke mora a yanzu. To ire-iren waɗannan gwagwarmayar da ya yi, sai muke kyautata mai zaton cewar idan har aka zaɓe shi a matsayin shugaba, muna sa ran za a samu mafita. To wannan tunaninmu kenan a shekara 2019. Sai ko aka zaɓe shi ya zo ya zama ainihin sanata a watan majalisar dattawa kenan a Abuja. To kuma kyautata zaton da muka mai sai bai ba mu kunya ba. To wannan kunyar da bai ba mu ba shi ya sa a yau kika ga muka yi tsayuwan daka, muke jan hankalin talakawa da mutanen Kaduna akan cewar shi Sanata Uba Sani shi ne tilo wanda idan aka zaɓe shi, in Allah ya yarda ba za a ji kunya ba, zai ɗaura daga kan kyawawan ayyukan Malam Nasiru El-Rufai inda ya tsaya. Inda kuma Malam Nasiru El-Rufai ya yi kurakurai, insha Allahu shi Malam Uba Sani zai gyara.
Masha Allah. Jama'a, kada ku manta kuna tare da tashar Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu ta hanyar bibiyan mu a shafukanmu Facebook, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, sai kuma shafin ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Kuna dai jin yadda muke tattaunawa da Malam Yusuf Idris.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.
To Malam Yusuf, a baya mun ji kana sukan mulkin gwamna El-Rufai, sai kuma kwatsam yanzu gashi ɗan shi ya fito takara na neman majalisa a ƙaramar hukumar da kake. To, za ka mara mishi baya ne 100% ko yaya abin yake?
To alhamdulillahi, kamar yadda na fara bayani a baya akan cewar duk inda aka ce akwai gaskiya to muna wajen iya gwargwado, saboda mun san duk abin da za mu yi ba siyasa ba, duk abin da muka yi a shari'ance sai mun amsa ranar ƙiyama. To ganin hakan ya sa duk abin da za mu yi mukan yi shi ne a bisa hujja. A baya kamar yadda kika faɗa cewar mun soki waɗansu, akwai abin da ake ce policies, waɗansu ƙudurori na shi Malam Nasiru El-Rufai. Ba mu yi kuskure ba saboda shi kanshi ya fito ya ce shi ɗan adam ne, tara ne shi ba goma ba, kuma shi ajizi ne. To wa'annan kurakuran da ya yi a daidai gaɓar inda ya yi kuskure, wannan gaɓar ne muka fito muka yi magana. Kuma cikin ikon Allah har ya fahimci cewar eh, an yi kuskure a wajen, har aka gyara waɗanda aka iya gyarawa, kuma har Allah ya kawo mu wannan lokacin. Ɗansa Bello, Muhammadu Bello El-Rufa'i da ya fito neman wannan kujera ta majalisar tarayya mai wakilcin ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, ina mara mai baya 100%, kuma ina da dalilai na abin da ya sa nake mara mai baya. Ɗaya daga cikinsu shi ne ɗan zaki iya tunawa, shi ne shugaban ma'aikatan Sanata Uba Sani a majalisar dattawa. Kuma in baki manta ba, Sanata Uba Sani ya ba da ƙudurori fiye da 30 A majalisar dattawa. A cikin ƙudurorin nan fiye da 30, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu a ƙudurori guda biyu. To waɗannan ayyukan da ya yi sai ya maida shi zakaran gwajin dafi. Ga baki ɗaya tun da aka fara dimokuraɗiyya a Najeriya, babu ɗan majalisa wanda ya taɓa ba da irin gudunmuwar da Sanata Uba Sani ya ba da a zuwa majalisa na karo na farko. Kuma dukkanin waɗannan nasarori da aka samu, shi Malam Bello El Rufa'i shi ne yake ainihin coordinating ma'aikatan Sanata Uba Sani da har aka iya cimma waɗannan abubuwan da aka cimma. Na biyu, Sanata Uba Sani ya ba da waɗansu ƙudurori da kuma waɗansu ayyuka da ya yi wanda inda a ce shi Malam Bello El Rufa'i bai ba da gudunmawa 100% ba, ba mamaki da ba a iya cimma abin da ake da buƙata ba. Inda za ki tunawa, akwai Faculty of Education, I mean of Technology. Wani faculty ne, ban san me ake cewa faculty a Hausance ba, amma kamar sashe ne na makarantar KASU inda ake horon ɗalibai akan ƙere-ƙere da fasaha da dai sauransu, wanda KASU ba ta da shi, kuma ita kanta jiha ba ta da kuɗin da za ta iya zuwa ta gina wannan sashen kai tsaye. Amma Sanata Uba Sani ya amfani da damarsa da connection ɗin da yake da a sama har ya sa gwamnatin tarayya ta ba wa KASU wajen miliyan 4, I mean biliyan 4, watan naira dubu sau dubu sau dubu huɗu, domin a gina wannan faculty, wanda kuma a Najeriya gabaki ɗaya ba a taɓa, gwamnatin tarayya ba ta taɓa fitar da kuɗaɗe irin waɗannan masu yawa ta ba gwamnatin jiha domin a gina wani abu a jami'a ko a makaranta ba. To ire-iren waɗannan abu kuma ga asibitin ƙasa, watan Federal Medical Center da shi sanata ya kawo garin Rigasa da za a gina a Rigasa. So waɗannan ayyukan gabaki ɗaya shi Malam Bello El Rufa'i yana da gudunmuwa mai ƙarfi a ganin cewar an cimma waɗannan abubuwan. To sai muke ganin cewar in dai har zai iya ba da irin waɗannan gudunmuwar, to idan har shi yake kan kujera, to zai ma iya abin da ya fi haka. To kuma wanda yake kan kujerar yanzu akwai abubuwan da ya kamata a ce ya yi a baya waɗanda bai yi ba, sai muke ganin cewar ya gaza. So ya ba wa shi wannan wanda ya yi a ƙasa an gani, ba shi da kujerar, ya yi abubuwa da dama an gani, ina ga kuma in ya samu wannan kujerar.
To masha Allah. Malam Yusuf, ka san cewa wasu da dama za ka ga wasu suna siyasa ne ba sa wani aiki, wasu kuma suna aiki suna siyasa. To a da baya mun san cewa kai jami'in Castelia ne. Shin har yanzu kana nan ko ko?
A'a, bana Castelia. Ina ga rabona da Castelia an kai wajen shekara 4 kenan. Eh, saboda a daidai wannan lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bani appointment. Eh, ya bani appointment a matsayin board member ta Federal Polytechnic Nasarawa. Kuma a lokacin a duk ƙasar gabaki ɗaya babu wanda ya kai ni ƙarancin shekaru. In fact, ba a fiye ba matasa ko yara irin wannan wajen ba. Amma Allah kaɗai ya san me aka gani da har aka ban wannan appointment ɗin. Kuma cikin ikon Allah da muka je ba mu ba da kunya ba, har takardar yabo chairman ɗin wannan council ɗin ya ban, kuma ita kanta makarantar ta ban, kuma shugabannin ɗaliban makarantar suka bani.
To masha Allah.
Eh, ina ga ƙarin bayani shine akwai kwamitoci, wai domin a fahimci gudunmuwar da muka ba da a wajen. Mu 12 ne a wannan board ɗin. Akwai committees, kwamitoci kenan ko, guda uku. To cikin ikon Allah sai aka bani chairman na ɗaya daga cikin kwamitocin nan guda uku, wanda kuma yana daga cikin abin da ya sa na samu wa'annan lambar, ko kuma in ce lambobi yabo Daga ita makarantar da kuma ciyaman na board da kuma shugabannin ɗalibai.
To masha Allah. Ka san wasu da dama suna siyasa, za su iya cewa a jam'iyyarsu wane ya cancanta, a wani jam'iyya kuma wane ya cancanta. Za su iya yin su zaɓa wanda ya cancanta a jam'iyyarsu, su kuma zaɓi wanda ya cancanta a wani jam'iyya. Kaga sun yi shinkafa da wake.
Haka.
Amma wasu kuma sun san cewa jam'iyyar nasu wannan ɗin bai cancanta ba. Wancan jam'iyyar ita ce ta cancanta, wanda yake wancan shine ya cancanta. Sai su ce su a'a, na jam'iyyar nasu nan duk da rashin cancantar shi, shi za su yi. Kaga sun bi sak.
Haka.
To kai kana ɗaya daga cikin irin waɗanda za su yi wannan a zaɓen nan mai karatuwa na shekarar 2023?
To alhamdulillahi, kamar yadda na miki bayani akan cewar mukan kwatanta mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun bi inda gaskiya yake kuma mun bi inda talakawa za su samu sauƙi. To muna cikin waɗanda muke ba da shawarar a zaɓi cancanta. Amma a zaɓen 2013, sai cikin ikon Allah, mu dai kam a nan jihar Kaduna, waɗanda aka ɗauko daga sama har ƙasa, sai zamana cewar an duba, an hanga kuma an buga, sai aka ga cewar mutane ne waɗanda idan ka haɗa su da waɗanda jam'iyyun adawa suka fitar, sai ka tarar cewar gwara su akan wa'ancan. Idan ka ɗauko Ahmad Bala Tinubu ka haɗa shi da wa'ancan mutanen waɗanda jam'iyyun adawa suka kawo, za ka tarar cewar ayyukan da Ahmad Bala Tinubu ya a baya, musamman a Lagos, babu wanda ya kwatan-kwatan wa'annan ayyukan. Idan ka ɗauko nan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ayyukan da ya yi da ayyukan da Isa Ashiru ya yi da ayyukan da shi Hunkuyi, Usman Hunkuyi ya yi a lokacin da suke majalisa, za ka tarar kamar sama ne da ƙasa. So hakan nan idan ka dawo ƙasa, ka ɗauko ɗan takarar sanata namu na nan tsakiya, watan Sani Dattijo, ka duba irin gudunmuwar da ya ba da a lokacin da yake kwamishina.
A yanzu dai ba ka daga cikin waɗanda za su yi shinkafa da wake kenan.
APC ta ba mu mutane waɗanda suke cancanta. Saboda haka muna kira ga al'umma, ga talakawa da su zaɓi APC daga sama har ƙasa. Saboda mutanen da aka ɗaura mutane ne waɗanda idan ka ɗaura su a sikeli da 'yan abokan hamayya, sun fi su dama-dama.
To masha Allah, a ƙarke me kake fatan gani a zaɓen shekarar 2023 da yake karatuwa?
Na farko, ina son in ga cewar an yi zaɓe cikin lumana. Na biyu, ina kira ga matasa da kada su kashe kansu akan wani ɗan siyasa. Saboda idan suka kashe kansu ko suka kansu illa, za a yi zaɓe, za a wuce, amma za a bar su da jinya ko kuma mu haɗu a lahira. To, na uku kuma, ina kira ga talakawa da su duba kada su zaɓi mutane saboda ɗan uwanka yana tare da wancan. Ka zaɓi mutum saboda ayyukan da ya yi a baya da kuma alƙawuran da ya yi akan abin da zai ɗaura. Na huɗu shine su dubi APC da kyau, za su ga cewar waɗanda muka ɗauko a dukkanin kujeru daga sama har ƙasa mutane ne masu inganci, a zaɓe su.
To masha Allah. To masu kallo, kun dai ji yadda tattaunawar ta kasance da Malam Yusuf Idris Amoke. Duka-duka a nan shirin namu zai ya kawo ƙarshe. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shahararriyar tashar nan namu mai faɗakarwa, ilmantarwa gami da nishaɗantarwa, Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya samun mu a shafukan mu ta Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, sai kuma shafin mu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai abokan aiki na da suka tsaya ni har wannan shiri iso gare ku, Umar da Usaini. Ni Zainab Idris nake cewa kasance da ku mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.
To wannan gidan talabijin ta Dimokuraɗiyya TV gaskiya sun ɗauko wani salo wanda ba a saba gani ba.
Irin waɗannan dama a kudu ake ganin su. Na ji daɗi, na yi farin ciki da har muka kai level ɗin da har za mu ɗauko gidan TV wanda za mu karkata shi a kan dimokuraɗiyya da kuma yadda rayuwar ɗan arewa yake kasancewa da kuma mafita ga ɗan arewa, ɗan Najeriya da kuma ɗan adam gabaki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi, kuma ina kira ga gwamnati duk inda tallafawa ya kai ta tallafa wannan gidan TV, kuma muna sa ran, muna fatan kuma mu gan ku a satellite da za mu riƙa kallon ku a cikin gidajenmu, 'ya'yanmu, iyalanmu da kowa da kowa. Ina muku fatan alkhairi.
Dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, ƙasa, ƙasa. Dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.